Wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada, hadaita ilaina al-imana minka tafaddula, wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada, alayhi salatullahi ma shukruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manya-manyan masu rauna a fadar mai girma Sarkin Karshi, manya-manyan malamai a ƙarƙashin jagorancin babban limamin Karshi, baƙin malamai da suka taho daga wurare masu yawan gaske, waɗanda liman ya bayyana sunayensu da dama, manyan baƙi maza da mata, gaskiya liman ya ɗaure ƙafafuwana kafin in taso, saboda ya siffanta ni da kamanni waɗanda ban kai ba, amma na yi masa alkawari zan yi ƙoƙari don in kai ga inda yake kai ni, in Allah ya so. Sannan kuma cikin hikima irin tasu ta malamai, sai ya bani bigiran da yake so in yi magana a kai, domin ya ce ɗan aljanna shine mai murmushi. Don Allah, in kana son ka zama ɗan aljanna, ka yi murmushi. In ka yi murmushi kuma ka yi kabbara. In kuma ka yi kabbara, ka yi salati. Ya dai, a wajen maulidi nake kuwa? A Karshi nake kuwa? A cikin masoya manzo nake kuwa? Na yadda da haka. Sannan ya ce ɗan wuta shine mai murtuke fuska. Wannan kaman ya fassara wata aya, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Duk wanda ka ga ya murtuke fuska a lahira, ina za shi? To tun daga duniya ya fara murtuke fuska. Wato matsalar ita ce, idan kana rayuwa a cikin haske, ba ka da tsoro, ba ka da damuwa, kana cikin farin ciki, za ka yi murmushi. Haka ne? Amma in yana rayuwa a cikin duhu, ka ji abin da na ce? Na ce in kana rayuwa a cikin haske, ba ka da tsoro, ba ka da damuwa, za ka yi farin ciki, za ka yi murmushi. In yana rayuwa a cikin duhu, ka gane, ba kai ne kake rayuwa a duhu ba, shi ne. Waye wannan? Wallahi duk wanda babu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a zuciyarsa, wallahi yana rayuwa a cikin duhu. Saboda haka za ga yana cikin firgici, yana cikin damuwa, yana tada hankali, bai son zaman lafiya, ɗan ta'adda ne. Ayar Alƙur'ani ta ce, Afaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Ya kaji ayar? Yanzu ɗaya suke da wanda ya kasance matacce? In ka ga mutum yana manni da 200, ai rayayye ne, balle mai da biyar biyar, shi ma rayayye ne. Amma wanda jama'a fa'au'a, wannan ƙyale shi. Allah ce wanda ya kasance matacce sai muka rayar da shi, muka sa shi yana tafiya cikin haske, yanzu ɗaya suke da wanda yake cikin duhu? Ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Wannan aya ta yi kama da waccan da ta ce, afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi ala siratin mustaqim. Yanzu daidai suke da wanda yake tafiya a afke, idansa a ƙasa, maimakon yana kallon gabansa? Daidai suke da shi da wanda yake tafiya akan hanya madaidaiciya? Wa ya fi zama kan shiriya? Shi yasa kullum in kana sallah dole ne ka karanta Fatiha. Ana yin sallah babu Fatiha? Ba a yi. So 17, in kai ƙaramin bawan Allah ne, so 17 za ka karanta Fatiha a kullum, saboda za ka yi salloli raka'a 17, kowace za ka karanta, Allah ya ma albarka, za ka karanta Fatiha a ciki. Menene muhimmin abin da kake roƙo a cikin Fatiha? Cewa kake yi, ihdinas siratal mustaqim. Cewa kake yi me? Ihdinas siratal mustaqim. To abin tambaya, ka samo mun mutum guda ɗaya nake so, ba na son biyu, ɗaya nake nema. Ka nemo mun mutum ɗaya a duniya wanda ya isa ya ɗora ka akan wannan siratal mustaqima ɗin da kake cewa ihdinas siratal mustaqim. Samo mun mai wanda ya isa ya ɗora ka akai. Shugaban ƙasa isa ya ɗora ka akai? Gwamna fa? Ciyaman fa? Sarki fa? Allah ya ƙara wa sarkin Karshi lafiya. Ba don mun rena shi ba, amma ba zai iya ɗora mu akan siratal mustaqim ba, amma zai taimake mu mu ɗoru a kai, saboda zai kira mana maulidi mu taru mu yi yabon manzon Allah. Mun gode wa sarki. To amma ku dawo ku duba wani abu, sai da Allah ya yi rantsuwa. Ha? Yanzu idan babanka ya baka labari, za ka ƙaryata shi? Za ka iya ƙaryata shi? To duk wanda kake ganin girman shi, in ya baka labari za ka ƙaryata shi? To balle Allah. To idan ba za ka ƙaryata shi ba kuma sai ya rantse maka, magana ta daɗa ƙarfi ko ba ta daɗa ƙarfi ba? Ta yi ƙarfi ko ba ta yi ba? To Allah sai da ya rantse, ya ce wa innaka latahdi ila siratul mustaqim. Ya ce wa manzan Allah, wallahi tabbas. Kai, anya kuwa ba ku ji abin da na faɗa ba. Na ce Allah ya ce wa manzan Allah. Bambancinku da wasu kenan. Ina fata kuna fahimta. Saboda haka ya ce da shi, innaka, wallahi tabbas kai ɗin nan, latahdi ila siratul mustaqim, wallahi kana nuna wa mutane hanya madaidaiciya. Shi kadai ne zaka bi shi ya kai ka hanya madaidaiciya. Don haka zaka iya rena shi? Shi yasa idan aka ce mana ana maulidi muke zuwa, saboda muna so ne mu daidaito akan hanya madaidaiciya. Kuma shi kadai ne wanda zai iya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Kuma yana da bayin Allah waɗanda suka fahimce shi, suke taya shi nuna wa mutane hanyar Allah. Don haka akwai alamomi da suke nuna ka kama hanyar bin hanyar Allah. Daga cikin alamomin nan akwai son zaman lafiya. Shi yasa zan ƙara godewa, in yaba wa Gado da Masi Akan wata magana da ya yi gajera mai ma'ana, ya ce tsakanin Fulani da manoma, makiyaya da manoma, a zauna lafiya. ‘Yan uwa, shin noma sana'a ce ko ba sana'a ba? Kiwo sana'a ne ko ba sana'a ba? To don me don kana sana'a wani yana sana'a ba za ku zauna lafiya ba? Ya dace? Ya tela zai ce ba zai zauna lafiya da mai sayar da yadi ba? Wannan ya yi kama da hankali? Yaya za a yi a ce mai sai da yadi ya ce ba zai zauna da mai abin nan ba, ko kuma mai awu ya ce ba zai zauna da mai tuwo lafiya ba? Ai sana'a ba ta haɗa faɗa, amma mu komai a ƙasan nan sai an haɗa mu faɗa a kan shi. An haɗa makiyayi da manomi faɗa, sana'a suke yi. Kuma an shigo cikin addini wai an ce kar mu zauna lafiya. Saboda wannan ya fahimci mazhaba kaza, wancan ya fahimci ɗariƙa kaza, wai sai a yi ta sa wasu suna tsokanan mu, suna zagin mu. Don Allah ka zaɓi hanyar zaman lafiya. Yanzu nan wa zai zo nan taron ya ce ya ga masu neman tashin hankali? Kaga galibi za ka ga mai addini kamata ya zama shine mai son zaman lafiya. Amma an zo an samu inda ya fi kowa taron musulmai a Najeriya, ana ganin shine arewacin Najeriya, inda ya fi kowa yawan musulmai a Najeriya, ai arewacin Najeriya ne, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba? To don Allah, ya aka yi aka bari kuma wannan yankin shine baya zaune lafiya? Yau in ka je Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna, ina ne, duka ana kashe-kashe ko ba a yi? Me yasa ake yin kashe-kashen nan? Ai bai kamata a ce inda musulmi suke ana kashe-kashe ba. Kuma idan ma za a yi kashe-kashen, bai kamata a ce musulmi ne yake kashe musulmi ba, ko ya kamata? To kun san dalili? Babban dalili shine an koya mana tsageranci da sunan addini. An koya mana wai ba za ka iya yin addini ba sai ka ɓata addinin wani. Daga nan tashin hankali yake tasowa. An sa wa mutum tunanin shishigi, ya ce kana bautata wa Allah, shi ma fa wai mai ƙoƙarin bautar Allah ne, amma wai shi ne zai wakilci Allah ya ce ya ɓata aikinka, ba za a karɓi naka ba. Ba a ce kar kowa ya yi wa'azi ba. Ka yi wa'azi, ka ce shan giya haramun ne, sata haramun ne, ƙwace haramun ne, zina haramun ne, luwaɗi haramun ne, kaza da kaza Allah ya haramta, ya ce kar ai kaza, ya ce kar ai kaza. Amma ka ayyana mutane ka ce iya mutanen nan da suke sallah iri kaza ba za su shiga aljanna ba, ba ka da wannan. An yi shekara sama da 20, kullum a zo a kafa lasifika, mutum yana cewa la ilaha illallahu, yana cewa me? Ba fa kai ya ce ba, cewa ya yi la ilaha Tanko ba, la ilaha illa Tanko ba, ba sunan ka ya faɗa ba, Allah ya faɗa. Yaya za a yaushe Allah ya wakilta ka na cewa ka ce la ilaha illallahun tashi ta rushe, ba ka so, baka karɓa ba, dole ne ya shiga wuta, ba za a zauna lafiya ba? Ta ina ka samu wannan? Yau kalmar la ilaha illallahu za ka samu mutum yana cewa la ilaha illallahu, wani yana cewa aikin banza. Annabi Musa fa ya ce Allah ya bashi addu'ar da zai roƙe shi da ita. Sai Allah ya ce je ka ce la ilaha illallahu, duk lokacin da kake buƙata ka ce la ilaha illallahu.
Sai ya ce, ya Ubangiji, wannan ai kowa na faɗa. Sai ce, baka san cewa inda za a sa la ilaha illallahu a mizani, a kawo sama da ƙasa a sa su a gefe ɗaya na mizanin, la ilaha illallahu za ta rinjayi sama da ƙasa? Ashe la ilaha illallahu ba ƙaramar aba ba ce. Idan ka ce ka karanta wasu dalilai da za su nuna la ilaha illallahu tana iya warwarewa, to amfanin da dalilin ka zai maka shine ka tsare kada taka la ilaha illallahu ta warware. Amma mutum yana cewa la ilaha illallahu, kana cewa aikin banza. Yana cewa la ilaha illallahu, kana cewa ba za a karɓa ba. Wane ne ya wakilta ka kai wannan? Don haka muke yawo ba dare ba rana, ba ma gajiyawa, muna gaya wa bayin Allah cewa addini ba kulob ba ne. Ba za ka dinga tsokanan mutane da sunan addini ba. Ka gyara addininka. Wanda yake tafiya a hanya madaidaiciya shine wanda ya tsarkake zuciyarsa. Kuma sufaye abin da suka kawo kenan. Ɗariƙar sufanci an gina ta ne akan tsarkake zuciya. Shi yasa ba a son ka zama mai fushi, ba a son ka zama mai ramuwa, ba a son ka zama mai tsokana. Ana so ka dinga yawan istighfari, ana so ka dinga yawan zikiri, ka dinga cewa la ilaha illallahu, ka dinga salati, ka dinga cewa Allahumma salli ala Muhammad. Ban sani ba ko wani ya ji ni. Ka dinga cewa Allahumma salli ala Muhammad. Wannan shine abin da ake nema a gare ka. Amma wannan ɗin ma ana so a raba ka da shi. Tunda an kasa samun yadda za a yi ka daina zikiri, to za a yi ƙoƙari a sa ka ka dinga yi ba tare da tunanin ikhlasi ba. Duk lokacin da za ka yi zikiri, ka tuna ka yi ikhlasi, ka yi don Allah. Kar ka yadda ka yi zikiri wai don wani ran wani ya ɓaci, ko tun da baya so ba za bari ka yi. A'a, ka yi don Allah domin zuciyarka ta gyaru. Ala bi zikirillahi tadma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata su ke nutsuwa. Ka yi ƙoƙari ka samu nutsatsiyar zuciya domin ka zama bawan Allah na ƙwarai. Idan da ɗan adam zai wa kansa adalci, wallahi shi da kansa zai gane yana kan gaskiya ko baya kan gaskiya. Saboda Allah ya ce wa hadainahun najdai, mun shiryar da shi hanya hanyoyi guda biyu. Shine malamai suka ce najadul khairi wa najadul sharri, hanyar alheri da hanyar sharri. Yaya hanyar alheri take? Allah bai jira wani ya gaya maka ba, sai ya ce falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Waɗannan dukkansu social activities ne, zamantakewa ne. Allah ya ce me ya hana ba za ka bi hanyar da take da wahalar bi ba? Sai ce wane ne ya sanar da kai me hanya mai wahalar bi? Sai ya ce fakku raqaba, ‘yanta ɗan adam, ka taimaka wa ɗan adam ya fita daga takaici, ya fita daga bauta, ka hana shi bauta wa wani Allah, ya zama bawan Allah ba bawan wani Allah ba, ka hana shi takaici na rayuwa. Yau sai aka ce ga musulmi wai yana kama musulmi ya shiga da shi jeji ya ce sai an biya shi kuɗin fansa. Kishiyar ‘yanta ɗan adam, bautar da ɗan adam. Yau sai aka ce ma ga musulmi yana zuwa garin musulmai ya kama mutane, matan mutane, ya kai su dawa ya musu fyaɗe. Amma duka wannan bai dame ku ba, sai wanda yake zikiri wai shine yanzu damuwarka. Bala'in ya kai ga wai musulmi ya buɗi baki Ya ce mai yin salati ba irin nashi ba, gara wanda ya mutu yana luwaɗi. Ba a taɓa zunubin da Allah ya ɗauki ƙasa ya ɗaga ta sama ya kifar da ita a bayan ƙasa ba sai luwaɗi, ko akwai? To amma wai aka ce maka wai da mai yin zikiri gara mai luwaɗi. Anya ba bala'i ake so a jefa ƙasar nan a ciki ba kuwa? Ana so a hana ambaton Allah ko? Wallahi da mutum ya yi luwaɗi gara ya yi zikiri ba daidai ba, ya yi salati ba daidai ba, ya yi sallah ba daidai ba, ya yi addini ba daidai ba, da ce mutum ya zauna ya zama dabba yana jima'i da namiji ɗan uwansa. Amma yau gashi an samu jikokin 'yan luɗu sun zo suna yaɗa fasadi a cikin al'umma saboda wai a hana mutane bin Allah. Allah ka mana maganin wannan bala'i. Nakan so in yi magana akan gyaran zuciya ne, saboda gurɓacewar zuciya ita ta kawo aka juya addinin Musulunci aka mayar da shi Boko Haram. Yaya za ka yi mutumin da Boko Haram suka kashe masa mata, suka kashe masa ɗa, ko suka kashe masa uba, suka kashe wa mace miji, ka tara irin waɗannan mutane ka ce da su an aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don ya zama rahama ga mutanen duniya, ta ina za su fahimce ka? Don Allah, mutumin da aka kashe masa uba, aka kashe masa uwa, aka kashe masa 'yan uwa, in ka ce masa an aiko annabin masu wannan aikin don ya zama rahama ga mutanen duniya, don Allah zai gane wannan karatun naka kuwa? Zai gane? Ba zai gane ba. Ashe ana so ne a lalata wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ana so ne a ɓata cewa an aiko Annabi sallallahu alaihi sallama don rahama. Saboda haka yanzu aikinku shine ku yaɗa rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ku dinga yawan yi masa salati, ku dinga yawan zikiri, amma ku yi dan Allah. Kuma duk mutumin da ya cuce ku, ku yafe mishi. Wanda ya hana ku, ku bashi. Wanda ya gan ku ya ɓata rai, ku yi murmushi. Domin liman ya gaya mana, wanda ka ga yana murmushi ɗan ina ne? Mai murtuke fuska ba? Ban ji ba. To Allah ya sa katangar ƙarfe tsakanin mugu da nagari. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa dukkan mutanen Karshi albarka. 'Yan kasuwan Karshi, Allah ya ƙara jari. Masu sana'a, Allah ya albarka a hannunsu. Manoma, Allah ya sa taki a gonarsu. Makiyaya, Allah ya haɓaka na'i. Kowa da kowa Allah ya masa albarka. A nan zan tsaya saboda hanyar Keffi tana da ɗan nisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi